Ba a zuwa wurin binne arni. Ai shi binnewa ɗin ibada ce a ka'ida. Mu binne mu jana'iza ibada ce a gunmu, ko? Shari'a ce muke bi, sunna ce, karantarwa ce tawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma ma su ma suna yin sa according to nasu addinin. To kai ba ka je ba. Illa iyaka in sun gama duk abin da za su yi da raƙe-raƙensu da waƙe-waƙensu da waye sun gama, to babu laifi a matsayinka na makwabci ka shiga ko ka je ka musu sannu, ka musu ta'aziyya. Mun fahimta? A da lafuzzan da shari'a ya halatta maka ka yi amfani da su, na ba su haƙuri da nuna da taya su alhinin rasa ɗan uwansu da suka yi, shikenan. Mun fahimta? Da sharaɗin karkace ka nema masa gafara da waye. Allah ya gaya mana, Allah ya hana ko? Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Aka hana annabi, aka hana duk mumine. Shi Annabi Ibrahim da kai kamar ya ce Allah ya gafarta, shi ma Allah ya ce ma kana sifaru Ibrahim li abi illa an mau'idatin wa'ada iya falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra min inna Ibrahim kana. Ka fahimci maganan? Da aka ba a zuwa a ce Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya Allah ya bashi aljanna, a babu wannan. Illa iyaka, a wani ya rasu, to sannu, Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku haƙuri, kai sannu, an yi hasara. Ka sauke haƙi ko? Eh, na maƙwabtaka, na abokin aiki, abokin mu'amala, shikenan magana ya ƙare. Ka tashi ka je takanas ka ba su haƙuri, ka musu ta'aziyya, babu laifi a kai. Eh, amma ka je a wurin da za su gudanar da ibadan su, wannan bai halatta ba kai musulmi. Wallahu alam. Na.